Shahararre Fasihi Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani, musamman ma a wannan dai shekara wacce muka shigo, sabuwar shekara 2022. Duba da mawaƙin yake taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙin shi, tabbas mun yi duba da yadda yake fitar da waƙoƙin nashi, ya cancanci a yaba mawaƙin kuma a jinjina masa, a bashi fa manya-manyan award wannan ake ba mawaƙa. Idan muka duba, za mu ga mawaƙin tabbas ya fitar da waƙoƙi wanda suke masu matuƙar yawa a faɗin Najeriya. Za ku ga waƙoƙin da ya fitar waƙoƙi ne wannan masoyan suka ji su, suka ji daɗin su, suka yaba da su. To da yadda muka zo muku da wata basirar waƙa wacce za mu samu ita a cikin wannan channel, to bayan mun sama ita, muna roƙon da alfarma da amana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururrukan ka na waƙa da na fitar, domin ka tabbatar mana da cewa ba kana bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Na tabbatar da cewa wannan channel tana ƙoƙari wajen nishaɗantar da ku da dukkan wasu fitattun aika wannan fitaccen mawaƙi yake fitarwa kuma yake tsara shi. Ta yadda a daidai wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu sama fitacciyar waƙar wannan fasihin mawaƙi. Bayan ka ji ta ce, kai mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na waƙar da na fitar, domin hakan ya tabbatar mana da cewa fa kana bibiyar da channel ɗin. Ta yadda a daidai wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu sama wannan fasihar waƙa. Bayan ka ji ta ce, kai yi mana sharing ɗin bidiyon. Bara mu samu waƙar a daidai wannan lokaci.
Na ji takun girma.
Kin amsan kira, taho gani ko gida ban je ba.
Tauraro na, abin misali na.
Inda ke ba kowa.
Zan koka za tare hawaye na.
Gani nan kyakkyawa.
Bana tsoro idan kana go.
Na tabbata da cewa ka saurari fasirar waƙa, shi kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, duba da mawaƙin ke taka rawar gani a kowane lokaci. Mun gode sosai ziyartar mu da kai a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Hausawa TV. Shahararre Fasihi Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani, musamman ma a wannan dai shekara wacce muka shigo, sabuwar shekara 2022. Duba da mawaƙin ke taka rawar gani, yake fitar da waƙoƙin shi, tabbas mun yi duba da yadda yake fitar da waƙoƙin nashi, ya cancanci a yaba mawaƙin kuma a jinjina masa, a bashi fa manya-manyan award wannan ake ba mawaƙa. Idan muka duba, za mu ga mawaƙin tabbas ya fitar da waƙoƙi wanda suke masu matuƙar yawa a faɗin Najeriya. Za ku ga waƙoƙin da ya fitar waƙoƙi ne wannan masoyan suka ji su, suka ji daɗin su, suka yaba da su. To da yadda muka zo muku da wata basiyar waƙa wacce za mu samu ita a cikin wannan channel, to bayan mun sama ita, muna roƙon da alfarma da amana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururrukan ka na waƙa da na fitar, domin ka tabbatar mana da cewa ba kana bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Hausawa TV. Na tabbatar da cewa wannan channel tana ƙoƙari wajen nishaɗantar da ku da dukkan wasu fitattun aika wannan fitaccen mawaƙi yake fitarwa kuma yake tsara shi. Ta yadda a daidai wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu sama fitacciyar waƙar wannan fasihin mawaƙi. Bayan ka ji ta ce, kai mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na waƙar da na fitar, domin hakan ya tabbatar mana da cewa fa kana bibiyar da channel ɗin. Ta yadda a daidai wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu sama wannan fasihar waƙa. Bayan ka ji ta ce, kai yi mana sharing ɗin bidiyon. Bara mu samu waƙar a daidai wannan lokaci. Manya-manyan award wannan ake ba mawaƙa. Idan muka duba, za mu ga mawaƙin tabbas ya fitar da waƙoƙi wanda suke masu matuƙar yawa a faɗin Najeriya. Za ku ga waƙoƙin da ya fitar waƙoƙi ne wannan masoyan suka ji su, suka ji daɗin su, suka yaba da su. To da yadda muka zo muku da wata basiyar waƙa wacce za mu samu ita a cikin wannan channel, to bayan mun sama ita, muna roƙon da alfarma da amana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurin.